Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka wasu da yawa suna yabawa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wasu kuma da yawa suna kushen mulkin. A kodayaushe burinsu shi ne a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. A yanzu haka idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar da, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna roƙonka, mai sauraro, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka saurari waɗannan labaran ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna magana a dangane da mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Duba da irin yadda mutane da yawa suka fuskanci cewa a halin yanzu ya mai da hankali wajen ganin cewa ya gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma, mai sauraro, idan ba za ku manta ba, wasu daga cikin ƙasashe a yanzu haka suna kawo tsaiko a dangane da lamarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma wasu daga cikin ƙasashe su ma suna taimakawa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin domin ta ci gaba a kodayaushe. Ƙasar Nijar ta kasance ta haɗe kai da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso don ganin cewa sun tashi ƙasashen nasu kuma sun samu ci gaba, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna alfahari da haka. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da fatan an sha ruwa lahiya, kuma da fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadun da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Sai a gyara zama don jin waɗannan labarai na yau. Musoma da hukumar nan da aka girka domin wanzar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a Nijar da ake kira HACP, wacce a ranar jiya Asabar ta yi wani tattaki na musamman zuwa yankin karkarar Indunga, inda suka tara jama'a da dama domin wayar da kansu akan muhimmancin zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, da kuma irin yadda 'yan ƙasa za su ba da gudunmawa domin taimakawa wajen tsaron ƙasar nan da kare ta da kuma tabbatar mata da zaman lafiya da kwanciyar hankali ga baki ɗaya. Tawagar ta ƙungiyar ta wannan hukumar ta HACP tana tare da rikiyar ƙungiyoyin hararen hula da sauran magabata na ƙasa. Kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikin wakilan ita wannan hukuma ta HACP a game da batutuwan da suka tattauna da mazamna wannan karkara ta Indunga da kuma irin yadda suka ji daɗin tarben da aka yi musu kamar haka.
Shi zaman lahiya abu ne wanda ya shahi kowa. Duk kokowar da za mu yi a zamna lahiya ne. In ba a zamna lahiya ba, ba za a rayu ba. Kenan zaman lahiya ba na soji kaɗai ba ne yadda ta gai, kowa soji ne. Yau duka wani taimako da za ka kawo, in dai ga ƙasar Nijar ne, in dai ka kawo taimako ne a zamna lahiya, a ceci mutane, kai ma soji ne. Tunda ba sai ka sa kayan soji ba kaɗai kake soji. Nijar yau ta zamanto tana da abin da Kowa yake so. Kenan duka abin da ake yi kamar wasoso ne. To mu da ake wasoso bisan mu, kun san da akwai matsala babba. Duka abin da ake kewaye-kewaye da shi dai tashin hankali ne. Tashin hankali kuma abu ne wanda ba zai gyara mu ba, ba zai gyara wanda suke yin shi ba, tunda wanda suke yin shi daga cikin mu suke. Yau 'yan uwanmu ne suke tahiya suna waɗannan abubuwa. Abin da muke yi, muna yi musu kira su dawo su ajiye makamai a zamna lahiya.
Daga nata ɓangare, wakiliyar ƙungiyar farar hular nan ta Emsa Sunday cewa da Madam Suleiman Falmata Taya da ta wa wannan hukumar ta HACP rikiya a wannan zagaye da suka yi. Ita ma ta yi amfani da wannan dama domin yin tsokaci da ƙara shan hankalin jama'a akan muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali da ma irin jan ƙoƙarin da magabatan ƙasa a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ke yi domin ƙasar Nijar ta zamana lafiya. Ga dai irin kalaman da Falmata Taya ta yi amfani da su.
Sanin kowa ne cewa da department in Kwalo, ko kuma in ce commune in Dunga, bakin ruwa kuke. Kun sani da cewa da maƙiyan nan namu an gama baki ne da waɗansu tsirarun 'yan ƙasa, suna iya shigo mana ta garuwa, suna iya shigo mana duk wata hanya. Kenan duk inda ke da wata iyaka wadda ba soji ba police kaɗai ko kuma gendarme zai tsaya ba, matasa kuma ku sa idonku da kunnuwanku da hankalinku a gama ƙarhi da ƙarhe a cimma guri. Saboda duk wani abu da muke sa a gaba, zaman lahiya in babu shi ba a zuwa likita, ba a zuwa makaranta, ba a zuwa kasuwa. Kuma yau mun kai matsayin da ba aikin soji kaɗai ba ne, aikin duk 'yan ƙasa ne. Shi yasa ake cewa labusan nino zancen ƙasa ne. Shekara 13 ko kuma shekara da yawa bayan haka ba mu taɓa tsammanin cewa da Nijar za mu kai wannan ba. Amma mu Allah ne muka dogara da shi, Allah ne yake jagoranta. Kuma a cikinmu akwai masu alfarma wanda in suka ɗaga hannu suka roƙi Allah ba zai ƙara sabke hannunsu bai biya masu buƙata ba. Albarkarsu da alfarmarsu ce muke ci. Kan mu bari ta kubce muna. Mu hidda son rai, mu hidda kabilanci, mu hidda jahanci, mu hidda wani abubuwa cikin kanmu, mu gama ƙarhi da ƙarhi, saboda kun san muna da wani arziki babban na Nijar, wato tabbasaka. Wannan in muka kama shi, duk abin da muka sa gaba za mu ji maguri. Tun da ɗan Nijar gabas zai gusum da arewan kashe kai ɗan Nijar ne, ba mu da haɗin kabila, ba mu da haɗin addini. 'Yan ta'adda ne kuma shi ma tilasta muna aka yi saboda a cuce mu. Arziki ne gare mu, an muna sata lokacin ba mu gane ba. Yanzu da muka gane ba mu yarda a yi sata, sai aka kawo mana tashin hankali. To wannan ma mun kare da shi. Kenan yau 'yan ƙasa, musamman ma mata da matasa, mata saboda ku ne ke gida, ku za ku waye ma yara kai, kasu so banza, kasu ba ma kansu cikin waɗansu aiki na banza, na wani shaye-shaye, na wani zaman banza. A waye ma yara kai cewa wai ba dole ba ne sai ka je biro ka yi aiki. Kana iya yin noma ka taimaki ƙasarka, kana iya yin kiwo ka taimaki ƙasarka. Wannan aiki ne na mata. Sannan a zo a kama maza waɗanda suke hilin daga, a ba su kuzarin cewa da wannan aiki da suke ba na su kaɗai ba ne, kuma ba sun yi shiga banza ba ne, mun san suna yi. Mu ma lokaci ne na kowa ya zama soji, mu gama ƙarhi da ƙarhe, ƙasar mu ta zamna lahiya gabas da yamma, gusum da arewa.
A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa a yankin jihar Maradi wani rikici ya barke tsakanin wato manoma da makiyaya, hasali ma wato a yankin wannan hadama ta Maradi, inda aka yi fada har ta zamo sanadiyar rasuwar mutum ɗaya da kuma jikitan mutane da dama. Da shin wannan labari, gwamnan jihar Maradi Kwantarona Janar na 'yan sanda ya kai ziyara a wurin don gani da ido tare da yin ta'aziyya a gidan mamacin. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Usainu Munabako daga Maradi.
Wannan lamari ya faru ne yayin da aka samu hatsaniya a tsakanin al'ummar tsohin unguwanni na Maraɗi da kuma waɗansu makiyaya da ke a cikin fadamar ta Maraɗi. Waɗanda ya yi kamari inda aka yi bige-bige da kuma kone-kone. Sandiyar haka an samu rasuwar mutum guda, sannan da mutane uku da suka jikkata wanda ake kula da su a babbar likitar ta Maraɗi. Munin wannan lamari ya sa mai girma gwamnan jihar Maraɗi, kunzurar sanda Isuhu Mamman, tare da rakiyar magatakardansa da kuma shugaban da'irar Maraɗi, Laftanar Kanar Musa Abdullahi Garba, da babban lauya mai shigar da kara na jihar Maraɗi, Procurer, suka kai ziyara a wurin da wannan al'amari ya faru. A zuwan gwamna ya nuna damuwar shi da sunan hukumomin CNSP a sahun gaba shugaban kasa Brigadier General Tchiani akan faruwar wannan lamarin. Gwamna Ya ja hankalin al'umma da azamna lafiya, kuma ya ce dokar ta aikinta akan duk wani wanda ya kata ba daidai ba a cikin wannan tafiya ta hukumomin CNSP. Ya zaka dai an buɗe bincike na musamman domin gano musabbabin faruwar lamarin da kuma hukunta wanda suka aikata ba daidai ba a cikin wannan lamarin. Wannan dai ya biyo bayan rashin ladabi da biyayya da waɗansu al'umma ne a fannin shaye-shaye da kuma sassaken abubuwan al'umma, wanda hakan ke harzuka waɗansu jama'a ɗaukar doka a hannunsu.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda kake ganin mutane da yawa a halin yanzu suke ganin cewa ƙara a ci gaba da mulkin soja a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu kuma da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa ƙara a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan lamarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne. Domin mutane da yawa a yanzu haka daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin babban burinsu a dawo da tsohon shugaban ƙasa. Wasu kuma a yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa. To mai sauraro, mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, sai mun ji daga gare ka. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka rubuta mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da yanayin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu. Sai mun ji daga gare ka.